Akan waɗansu abubuwa guda uku, wanda na farko shi mai rasulu ne ko ya aje abu biyar ne, gaɓoɓi biyar ya aje, amma da gangare shi ma ya san guda biyu ba za mu taɓa ba. Amma ni yanzu zan taɓi ɗaya, zan bar wa Shehu Malam Umar biyu, wanda ƙila a kanta zan yi magana. Wane ne Annabi Muhammad? Waye shi? Muna son mu san shi. Uwaisul Ƙarni, Uwaisul Ƙarni wani irin waliyi ne wanda yake da abubuwa wadda suke abin mamaki. Su waliyai li auliya karamatun la tunkaru summa shahidul harbi hayyin yurzaq. Wasu mutane ne da suke da bambanci, yadda ma za ka yi ka fahimce su akwai wahala. Su haka waliyai suke. Annabi da kanshi, annabin da Allah ya aiko, wallahi kan saurara ma waliyi wani lokaci. Dubi Annabi Suleiman, lokacin da ya afur huda-hudansa, Annabi Suleiman ya sauka ya ce bari in ɗan leƙa duniya. Ya yawo ya ɗaga duniya, sai hango wata gadnan, wata gona, wani fadama da aka yi shuke-shuke, sai ya sufa ya sauka ciki. Yana sauka sai ya tadda Afiru, wancan ya afur huda-hudan Suleiman, Afir huda-hudan Bilkis. Da ya same sai ya ce, ha, kai daga ina kake? Ya ce na fito daga wajen annabin Allah ne Suleiman, ina yawo sai na ga wurin nan na sauka. Sai Afiru ya ce masa, wai shi Suleimanin wane ne? Ya ce annabin Allah ne. Kai baka da labari shi? Ya ce to ina zan samu labari shi, uwar gidana ta fi shi. Waye uwar gidan na? Bilkisu. Tana da birane wajen 70, tana da dakaru, tana da dukiya, tana da mayaƙa wanda duk duniya ba ta jin tsoron kowa, tana da kaza. Kai bari ma in gaya maka, tana da wani irin gado. Gadon ko Allah ya ce walaha arshin mene azim. Ya gama sai ya ce amma hira kake, duk wannan labarin da kake yi bai kai girman abin da ake yankewa jikin farce ba in za a yi gyara. Ɗan ƙanƙanin abu ka faɗa. Domin nawa mai gidan ya fi ƙarfin ta. Ya ce kai, Afiru ya ce wane shi? Ce kai, ni fa mai gida na annabin Allah ne. Kuma cin annabawa mai ban mamaki, yanzu kai uwar gidan naka za ta kira aljani ya zo? Ya ce kai, in ta ga aljani ai sai ɗauri. Ce to ni mai gida na kiran aljanu yake sa su aiki, kiran shaidanu yake ɗaure su, in aljani ya yi laifi ya ɗaure shi, ya sa a zane shi. Ce mai gidan naka? Ya ce gaskiya mai gidanka babba ne, amma fa Bilkisu. Sai ya ce to da dai za ka zauna ta ɗan fito ka ga yadda abubuwa suke. Ya ce a'a, ina tsoron kar mai gida na ya bayyana, ni ke nuna ruwa a tono ruwan a yi sallah. So da ka bari in je in nuna musu ruwan da ya ce a ai mai gidanka in ka je mar da wannan labarin ko ka saba zai gyara. To ina ga nan zan kafe gurin, ba muhallin shahidi kenan ba, labarin yana da tsayi, abubuwan da suka faru sun faru, bari in je inda nake nufi. Har aka kai ga ya dawo, har aka bashi wasiƙa ya koma, har ya kai wasiƙan ya jefa, har Bilkisu tana cikin shari'a ta ga wasiƙan a cinyarta, ta ce ya ayyar malau winniya wulqiya ilayya kitabun karimun. Kai, an je mun wata wasiƙa tana da girma. Sai shugaban dakarun ce wani irin wasiƙa ne? Duk abin da kowa ya je wasiƙan ki faɗa mana. Ce in abin da ke minwan na wasiƙan, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alaihi wa tuni muslimu. Kaji abin da ke ce kai. Shugaban sojoji ya ce wurgar da wasiƙan kawai mu faɗa mishi. Ce in wasiƙan nan fa ba wani mutum ne ya kawo ɗan adam ba, wasiƙan nan ba hannu da hannu a kawai wasiƙan fa muna zaune ne muka ganta yif kuma a tsakiyar cinyata. To da wani abu ne aka je wa kashe ni ko kuma sani sai dai ga na wani mai irin wannan wasiƙan a lallaɓa shi a rabu lafiya. Ba nan nake so ba, bari in ɗan ƙara gaba. Mahallin shahid, Ta tattaro ta zo duk a zubar da labari. Ta ɗauko jikinta ta zo, sai da ta rage bai wuce kilomita 9, 7, 10 ba. Sai Annabi Suleiman ya ce a cikin labarin da Huda Huda ya bamu cewa lalle tana da wani gado. Don Allah, a wannan lokacin duk duniya waye kamar Suleiman? Ban ji ba. Annabin Allah ne. A duniya akwai wani kamar shi? Ai mai duniyan da lahiran bai zo ba, mai hagu, mai dama, mai sama, mai ƙasa, shugaban Adamu, Nuhu, Ibrahimu, Musa shine Muhammadu Rasulullah. Bai riga ya zo ba lokacin. Ai Suleiman ne na kuna ɗari ɗari ku ce babu kamar Suleimanin a lokacin. Babu ko? Dan wanda za ku ji kunyan shi ai bai zo ba tukun. Annabi Suleimana, in akwai wanda zai wa Allah magana ya ji, akwai kamar shi? Eh, in akwai wanda zai ce Allah yi min yanzu yayi, akwai kamar shi? Amma da ta kusa sai ya ce ya ayyuhal mala'u, yana cikin wali, ya ayyuhal mala'u wayyukum ya tuni bi arsha qabla an tatuni muslimun. Don Allah, a cikin taron nan akwai wanda zai ɗauko min gadan nan? Naji an ce da za ta bar gida ta kewaye gadan da dakaru ninkin ninkin don kar a taɓa mata gadan. To so nake masu gadin gadan suna gadin gadan, wani a cikinku ya ɗauko min gadan. Waye zai iya ɗaukuwa? Kala ifritun min aljinni. Wani aljani sai ya ce ni ma fa wali ne. Yanzu walitaka ake so, ai annabtan gata nan an aje ta tukun, ana son kujerar walitaka ta yi aiki. Nan take sai ifrit min aljin ya ce anati kamilu qabla an taquma min maqamik. Kaga shi ma ba ƙarami ba ne. In ka zauna ƙarfe 6, kafin 12 na kawo maka gadan. Ni wajen ɗaukan gadan ƙawiyun aminun, komai girman gadan zan tashi da shi, kuma komai tsadan dukiyar da ke jikin gadon, zinarai, gwalagwalai da abubuwan da ke jikin gadon, ba abin da zai bata. Ina da ƙarfi wajen ɗauka, ina da siƙa da aminci, ba zan ɓatar da ko ɗaya ba. Sai Annabi Suleiman ce gaskiya na gode, amma uhibbu asra'u min zalika. Kai ana maganan ga ta kusa kusa ana jin motsinta, kai kana a zauna awa 6, ai lokacin ta gama zuwa. So nake kafin wani lokaci in gan shi. Qala mallahu ilmun min alkitab Asifu bin Barhaya. Sai waliyin ɗan adam ya miƙe, shine waliyin zamanin Annabi Suleiman. Ya kai shi Tijjani? Ya kai shi Ibrahim? Ya kai? Ya kai? Ya kai? Ai ba komai ne wannan ɗan ƙaramin waliyi. Wallahi billahi allazi la ilaha illa ko rabin shi ɗaya bai kai ba. Wallahi bai kai ba. Asifu ɗan Baraya sai ya ce annabin Allah, me kake so? Ya ce gadon nake so. Da sauri ya ce to ni tunda awa 6 ta yi yawa, ka zaɓi duk abin da za ka kalla ka dawo da idan ka, zan kawo gadon. Ko ka ɗaga kai ka sauke, ko ka kalli dama ka dawo hagu, ko ka kalla hagu ka dawo dama, ko duk dai ko ma duk inda ma za ka taɓa ka taɓa, ni kawai maza maza kai nake jira. La ilaha illallah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Saboda haka sai Annabi Sulaiman ya ce to zan rufe ido in buɗe. Ya ce to rufe. Ya ce a'a, na fa zan kalli sama in dawo ƙasa. Ya ce da ka kai ɗin ka dawo, da ka kai ka dawo. Yanzu dan Allah ina son hankalin ku ya dawo jikinku. Annabi Sulaiman waye? Asifu fa almajiri ne, waliyin annabin Allah. Annabin Allah ya zo da gadon mana. Karama daban, mu'ujiza daban. Ita karama daban take, mu'ujiza kuma daban yake. Karama wata abaci wacce Allah ya barwa waliyai, mu'jiza abace da Allah ya riƙe ya bawa annabawa. Sai Annabi Suleiman ya ce to zan fa kalli sama. Ya ce ai ma ka daɗe, da ka kai kai ka dawo. Annabi Suleiman yana yin haka ya dawo da kai, sai ga gadan mil 3,000 da wani abu. Annabi Suleiman ya ce kai, haza min fadli rabbi, Liyabluwani a ashkuru am akfur. Wannan baiwan falalu ne, wannan harkar walitaka ne. Allah ya gwada ni ne in yadda akwai waliyi ko babu. Allah, na san da waliyan nan naka, shi yasa na cikiyo su, aikin ɓangaren su ne. Sai ga gadan falan mara yau mustaqirar gida ya gadan ya gode wa Allah. Yanzu wannan gadan annabta ta kawo ko walitaka? Kuma ɗan ƙaramin waliyi, ɗan ƙarami wanda in ka je ka ce Asibu ɗan Baraya mutum nawa suka musulunta hannunka, zai lissafa maka mutum nawa. La an tahdiya bika rajulun wahidun khairun laka min humurin na'am. Shehu Tijjani, Shehu Tijjani shi da ya zo kowa ƙoƙari yake rubutu ya yi littattafai. Shi ko Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa kusanci, shi kuma ƙoƙari yake wanke zukata ya cusa musu Allah, ya wanke zukata ya cusa Allah. Annabi Suleiman waliyinsa kenan. Nan nake son dama in kawo waliyi ne ya yi irin wannan aiki. In ka fara lissafawa, kowane annabi yana da waliyinsa, kowane annabi yana da waliyinsa. Babban waliyin zamanin Maulana Rasulullahi, Maulan Mushehu Tijjani. To shi annabin namu sallallahu alaihi wasallam, wanda babu kaman shi, mu ma babu kaman mu, dan mai gidanmu babu kaman shi. Sai ya ce wa sahabbansa, kun ga zan tafi, idan na tafi akwai wani mutum wanda zai zo wannan duniyar. Abubakar, a lokacinka ba zai zo ba, amma zai zo zamanin Umaru. In kun je aikin haji za ku gamu da shi, in kun gan shi ya yi muku addu'a. Dawo cikin hayyacinka, dawo cikin hayyacinki. Annabi Muhammadu ya ce ka jira na zai zo yi maka addu'a. Wanda ake ce annabi ya ce zai musu addu'an nan fa, ku sani cikinsu akwai al'asharatul mubashiratu bil jannati na suna nan da yawa. A cikinsu fa akwai wanda annabi ya ce ɗan aljanna ne kai. Umaru na ciki, Usmanu na ciki, Haidara na ciki, duk suna cikin wannan matafiya. Amma annabi ya ce in mutumin nan ya zo ku ce ya muku addu'a. Sayyidina Abubakar ya yi khalifanci shekara 2 da wata 2 da 'yan kwanaki ya bar duniya. Sayyidina Umar ya zo yana cikin khalifanci, sun je aikin haji. In ya je aikin haji sai ya ce ina mutanen Yemen? In an kace ga mutane, hal fikum Uwaisu? Don Allah a cikin ku akwai Uwaisu? Ce babu. In wannan shekara ya zo, ran nan ne yana tambaya, sai wani ya ce ai ka wuce Uwaisu. Allah sarki, na rantse muku da girman Allah, a wannan taron akwai wani mutum guda ɗaya dan shi Allah zai mana komai. Kuma wallahi kila baya cikin masu karatu, kila baya cikin wanda suke da rawani, kila baya cikin wanda suke kan kujera, kila ma bai samu inda zai zauna ba, can gefe yake, kila ma wata mata ce, kila ma gashi nan dai. Ba a tantancewa a gane waye na Allah, domin ala inna fil jasd mudghatan idza salahat salahat jasd kullihi wa idza fasadat fasadat jasd kullihi ala wa hiya al-qalb. Don zuciya ita ce ɗan adam ka ganta nan, ita ne mahallin nazar lirab. Allah abin da yake kallo a jiki, inna la yanzuru ila ajsadikum wala ila ajmalikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Zuciyan kawai yake kallo, ba yawan ruwaya, ba yawan jama'a, ba duk waɗannan abubuwan Allah baya kallon su, amma zai tsaya ne ya kalli zuciyanka sai ya yi dan kai. Wallahi yanzu a taron nan akwai wanda zuciyarsa ta fi ta kowa cika da son manzon Allah. Sai suka ce ai ka wuce shi. Sai aka nuna mar, sai na Umar ya kalle shi ya ce oh, in wannan shine Uwaisu? Aka ce shine. Ce kai ne Uwaisu? Ya ce haka aka ce. Suka duba, suka duba, don annabi ya ce ya yi ciwon ƙurarraji, ciwon ya warke amma akwai ragowar wani taban ƙurji za ku gani a jikinsa. Ya ba su sufa. Sai na Umar ya zo ya duba ya ce wallahi an ta Uwaisu, lalle kai ne Uwaisu. Wai me yasa kake nema na? Ya ce Annabi Muhammadu ya ce in mun haɗu da kai kai mana addu'a. Sai ya ce wa Umar, Yanzu kai kaga annabi mahallin shi, kuna tare da ni? Yace kai kaga annabi? Yace na gan shi. Kuma ka san shi? Yace na san shi mana, ni ne fa Umar, Umar al-Faruq. Yanzu kai ne na biyun abokansa? Yace ni ne. Ce to kai fa? Yace ni ne Usman Zunnuraini. Yace ah, kai ne ka auri diyar manzon Allah, tarasu ya ƙara maka wata, tarasu ya tsaya. Yace da wata da na ƙara maka. Yace haka aka yi. Yace kai ne? Yace kai ne Aliyu? Yace ni ne Aliyu. Kai ne mijin Fadima? Ni ne. Yanzu dukkan ku kun ga annabin, kun san shi? Suka ce, yace wallahi tallahi na rantse da Allah ba ku san Annabi Muhammad ba. Sai da Uwaisu ya rantse, yace Umar ne kai baka san waye Annabi Muhammad, Usman baka san Annabi Muhammad, Ali baka san Annabi Muhammad. Sai suka ce ah, har abokinsa Abubakar yace sani isnaini iz huma fil ghairi iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yace shi bai san Annabi Muhammad. Wallahi ba ku san komai da Annabi ba, inuwan shi kawai kuka gani. La ilaha illallah. Ba abin da kuka sani ga Annabi, inuwansa kawai kuka gani, inuwan ne. Idan Sayyidina Abubakar aka ce bai san Annabi ba, inuwansa ya sani. Gaya mun kuma wani wanda zai zo ya ce yi magana akan shi. Sa na ce kun san Annabi, shi muke son wai mu sani. Amma ba Abubakar bai san shi ba, Umar bai san shi ba, Usman bai san shi ba, Haidara bai san shi ba, amma shi muke son mu sani a wani rana. La ya'rifuni haqiqatan ghayru rabbi alaihi bilantaha azaka salami min ar-rahman yashmilu man talahu Muhammad rasulullah. Ai wanda ya san Annabi Allah kawai, Allah kawai shi ya san manzon Allah. Yanzu Allah ran ya ce lan tanalul birra, ba za ku shiga aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbu, sai irin abin da kuke so kun miƙa. Maulidin nan an shirya shi, aka ce harka ce ta Annabi Muhammadu a wannan gari mai albarka na Kere, wanda ni a guri na wannan maulidin, maulidin mun tsira ne, maulidin Kere ne, maulidin ƙauren malam ne, maulidin Kwabi ne, maulidin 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 ɗin nan yankin. Wannan maulidin maulidinmu ne. Me ka bara maulidin? Nawa ka bada gudunmawa dan soyayyarka da Annabi Muhammadu? Kana Kere, nawa ka bayar? Kina Kere, nawa kika bayar? Ai aka ce ana bikin farar kaza, yanzu Allah balbela sai an kira ta. In aka ce taron nan na Annabi Muhammadu, yanzu kai in kana da hankali sai an ce kawo. Inda za ka jira sai an ce kawo, to baka da ranan da za ka samu waye manzon Allah. Lan tanalul birra, lan nabra, lan nasibu, ba za ka taɓa samun aljanna ba ta tufi mai mata sai an ce ana maulidi ka cire mafi tsokan dukiyarka ka bada, ka ɗauki abin da ka fi so ka miƙa danwa Annabi Muhammad. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine ɗaya daga cikin ajiyan fa na aji. Na aje ɗaya, saura biyu ma Shehu Malam Umar zai kawo. So da haka ina son in tabbatar wannan taro mai albarka ba mu da abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Malamai sun hau mimbarin nan sun yi maganganu masu yawa, duka suna yi ne su jawo hankalinmu. Ko kun ji an yi misali da wani wanda abin da yi ba daidai ne ba a gaban manzon Allah, ko a wannan duniyan yanzu mutum ya tafa ɗan maganganu akan manzon Allah yadda yake so munana, ka damu ba za ka ji daɗi ba. Duk wanda aka zagi masoyin shi ba zai ji daɗi ba. Abin da ake ba ma jin daɗi, gaya wa manzon Allah abubuwan da muke ba ma jin daɗi, amma soyayyar Annabi Muhammad wallahi da gaske ake yi, da gaske ake. Akwai wani mutum wai shi Majanuni Laila, ina ji ana tare da ni ba. Majanunul a kwanan wani inda zan sauka kaji ka dai. Majanunul Laila, aka ce Laila ta shiga gidan Malam Bala na Kere, da ya banko da gudu, wani mutum yana sallah ya zo ya wuce ta gaba, shi kuma mai sallah yana eh eh, shi ya shiga ya ga budurwar shi Laila, shi fa ya shiga ya ganta ne kawai saboda ya kwana ɗaya bai ganta ba. Da ya je ya gama ganin Laila ya ji daɗi, sai ya fito, shi buƙatar shi ta biya. Sai ya zo ya tadda wannan mutumin ya gama sallah, sai ya ce kai wani irin sakare ne? Ya ce me na yi? Ba ka ganin ina sallah ne ka wuce? Sai ya ce a to kai yanzu da kake sallan kaga wucewa na?
Ya ce na ga wucewanka. Ya ce a to ka sake sallah. Saboda ni dai kaga saboda soyayyar Laila ko ganin ka ban yi ba. Amma kai kana tsaye a gaban Allah ka ganni. Ya yi gaskiya ko bai ba? Idza ataita ila salati fa fariq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati mawlaka allazi tasalla li wajhihi. A lokacin da kace Allahu akbar, Allah kar ka bari a gane cewa ma akwai wani abu kusa da kai. Na rantse da Allah, akwai daga cikin sabon manzon Allah wanda kunama zai harbe su 10. Ya riga ya kabbara sallah, wallahi baya gane ta harbe sai ya gama sallah. Shi sai ya gama sallan sai ya dan ji wani abu, menene? Sai ya ga kunama ya ce kai, zai gudu kuma ai ta gama aikin da za ta yi. Shi saboda ya riga ya tafi zuwa ga Allah kawai. In ka ce Allahu Akbar, ma'ana na fita na bar duniya da abin da ke ciki gaba ɗaya. Karka tuna da komai, kar ka saurari kowa. Wallahi in kai irin wannan sallar, na rantse da girman Allah, kafin ka gama sallar bukatunka guda 1000 sai sun biya. Amma ka kabbar sallah, kana tunanin abubuwa da yawa, kana tunanin to ko Allah zai ban kaza, ubanka ba zai baka ba. Ya haka yi ma ka tuno abu kaza, ai ka manta da komi, ka fita gaba ɗaya, ka zama majanuni Laila, kama fi majanuni Laila. Yanzu Allah majanuni Laila bai gaskiya ba, inda tunda dai shi ya gan shi ya ce to in dai ka gani akan makalla a canza sallah ya gaba. Sai mutum ya koma ya ce kai, wannan maganan kuma fa haka take. Sai ya gangara ya je ya samu wani malami, kaji kaji, ya ce ai gaskiya ka canza sallah, tunda har ka gane wani ya zo ya ce ina ta ka san haka ai ka gane ma an yi kana m m din wa sallah ta tafi. Ai sallah wato saduwa ne da bawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala makaɗaici, wanda in ka miƙa wuya gare shi zai maka komai. Amma idan ka dawo kana tunanin wuni, da Allah ‘yan uwa, waye ke bayarwa, wa ke hanawa, wa ke rayawa, wa ke kashewa? Ina ce duka Allah ke rayawa, shi ke kashewa, shi ke bayarwa, yuhuyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mun yadda haka ne? To duk lokacin da muka zo sallah mu ɗauki Allah da wannan sufa, ka ga me Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka akan ibadar da kake yi da kuma biyan bukatarka. Wallahi ba abin da zai bujiro maka wanda bukatarka bata biya ba. Ita fa sallah so ake munajati ne bawa yake yi da Allah. Kana tsammanin Allah na buƙatar sallan ne? Ina ruwan Allah da sallan ka? Karka yi mana. In kai sallah ka ƙara Allah, in ka ƙi ka cuci Allah. La tanfa'u da'atu man ada wa la tarudduhu ma'asiyatu man asa. Duk bibiyar da zaka yi wa Allah ba zai amfane ka ba. Amma abin da Allah yake nema, ko da Allah ya kawo sallah, ya kawo azumi, ya kawo zakka, ya kawo hajji, ya kawo zumunta, ya kawo wannan, duk waɗannan gaɓoɓin an kawo ne ka gane wane ne Annabi Muhammad. Shi yasa in za a yi sallah akwai sharuɗan ai wazana ai kaza dan sunan manzon Allah ya fito, a yi tahiya dan sunan manzon Allah ya fito. Duk waɗannan an giggita su ne domin ka gano wane ne Annabi Muhammad. Dan duk sallolin da za ka yi da duk ibadar, in baka gano daraja da kimar manzon Allah ba, ba na tsammanin cewa za ka sa zuciya ma da rahama. Wallahi rahama ba za ta same ka, ko rahaman mu nan ba za ka shiga ba, ballantana na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai Ubangiji ya wuce wasa. Duk maganganun da kuke ji da waɗansu abubuwa, ko cewa Allah na sama, ai ya zauna a sama, aka yi masa guri, ai ma wai in asuba ta doso mala'iku suna ɗauke da Allah suna kewaye duniya, wai har ana jin nishinsu. Kai, Allah nauyi ne da shi. Abin tatsuniya dai kawai, maganganu duk zaka ji irin waɗannan abubuwan. Ɗan uwa, so nake mahallin shahid, don Allah mu daina lura da cewa Allah na sama. Kaga in ka ce Allah na sama, duk gurin nan ba za mu yarda ba, dan ba aqidan mu kenan ba. Ko dan an yi wa Allah gurin zama, an yi wa Allah jiki, an keɓance wa Allah nauyi ko rashin nauyi. Idan aka keɓance wa Allah guri ya zauna a al'arshi, kafin kuma ya al'arshin a ina ya zauna? Akwai matsala. To akwai wata matsala. Abinda muka yarda shine wa huwa ma'akumu aina ma kuntum, ko lazimin sadara ga ka'idan malaman nahu.
Malaman nawa sun ce aina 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 lazimin sadar. Idan ka ce Allah na ko ina, ina ce shine aqidan mu. Ba shine aqidan mu ba. A karon kallah malam na bacci ko? Ba shine eh? To, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Duk inda kuke Allah na nan. To ai duk inda muke ma zai kare. Shi duk inda muke ma, idan ka ce wanda ya ce Allah na kan al'arshi ya zaɓa Allah gurin zama, in ka ce duk inda muke Allah na nan, shi ma duk inda muke zai kare ai. Kuma duk inda zai kare in ka aje Allah, ka keɓance wa Allah wani guri. Idan ka ce wa huwa aqrabu ilaykum min hablil warid, kusancin Allah da ku ya fi jijiyar wuyan kunnan. To jijiyoyin wuyan namu ai zai kare, mu ma za mu kare. Nan ma an keɓance wa Allah guri. Ya za mu yi kenan? Mahallin shayi a tabbir. Sau da haka idan duk kai wannan, kaga yanzu an keɓance wa Allah duka gurin. Amma ɗan uwa, in ka buɗe ido ka kallo ba Allah ba ne. In ka sansana ka jiyo ba Allah ba ne. In ka ɗanɗana ba Allah ba ne. In ka miƙa hannu ka taɓa ba Allah ba ne. In ka taka ba Allah ba ne. In ka nema ka rasa Allah kenan. Domin laisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Ƙila wannan tsokacin da na yi zai ƙara jefa ku cikin tunani. Saboda haka idan mutum ya ce Allah na sama, ka ce yau ka ji wawa. A sama? Ka ke to wace saman? Ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku ko ta huɗu? Zaman guda bakwai ne. A wanne ya zauna? A al'arshi. To an wuce sama, an wuce saman ta bakwai, a al'arshi ya je ya zauna. Al'arshin fa wata da'ira ce kiyayayya, Allah ya zauna a gurin. Sauran guraren fa, wani mala'ika ya fito daga ƙasan bakwai yana sauri zai je sama, sai ga wani mala'ika ya fito daga saman bakwai yana sauri, sai suka haɗu a duniya. Kai da kake kula da ƙasa ta bakwai ina za ka yi? To kai da kake kula da sama ta bakwai ina za ka yi? Ce wai zan yi ƙasa ne in tafi can ƙasan bakwai ko zan samu Allah, don a can ban gan shi ba. Sai ya ce to ai sai ka koma, ni ma can cikiyan shi ne, ina son in je sama ko zan gan shi. Amma sun haɗu a nan tsakiya, kowa yana cikiyan Allah. Daga nan sai na sama ya ce kai koma kawai ka yarda Allah na tare da kai, ni ma zan koma in yarda Allah na tare da ni. Laisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Wannan shine Allah mu, ba Allah ne da yake kar ka ɗauka irin Allah nan ne wanda mutanen Annabi Ibrahim lokacin da aka aiko shi ya tadda suna bautan gumaka, sun tayi za su je wajen bautan allolinsu, za a je idi. Gurin idin ma fa sai ka je ka samu wani katon gunki a gurin, shi za a je a gaida, shi ne idin. Don ba wanda ke idin karaman sallah ko babban sallah irin idin su ne na kafirai. Annabi Ibrahim ya ga in fa aka je idin nan da shi akwai matsala, domin shi dai ba zai je ya duka gunki ba, kuma duk wanda ya je idin nan akan yi siɗiɗin gurin shiga ne da ɗaya da ɗaya, kowa ya je ya gaida Allah ya dawo. Don an zo kan shi ya zai yi kenan? Sai ya ce fa nazara nazaratan fin nujum wa qala inni saqim. Da ya duba sai ya ce in naje zan yi ciwo, haka ba daidai ne ba in je wajen wannan idin. Kuma mutanen annajamin ne, abinda suka dogara da shi shine bugun ƙasa da taurari. Kowa ya duba sai ya ce a Ibrahim za ka yi ciwo, koma gida. Da ya dawo gida shi kuma dama ya tanaji gatari shi, yana zuwa ya ɗau gatari faraga ila alihati, sai ya leƙa ɗakin kamar yadda masallacinmu yake na haka kowane gari za ka tadda an wannan masallacin an cika shi da gumaka sun kai 3,000 da wani abu. Kamar nan masallacin aka yi gumaka aka sai a dawo alƙiblan sai a yi ƙatin ƙatin gumaka guda biyu. A kira misali ƙaton shi ne na sarki, ɗan wanda bai bin shi shine na liman malam, sauran kuma namu yan ƙanana. Haka ake yi. To da Annabi Ibrahim ya dawo ya ɗauko gatari ya leƙa ya ce a za a tafi idi, duk abin da ka girka gidanka an sa maka a kwano ka kai ma gunki, wai in gunki ya sa albarka za ka dawo ka ci. Tuwon shinkafa, sakwara, wake, waye, abinci kala kala, ba irin abincin da babu.
Annabi Ibrahim ya leko, ya ɓalla ƙofar ya shiga, ya ce, "Ala takulun, ku ci mana." Shiru. Ala takulun, ku ci mana wannan irin abinci na isuwa na alfarma, abincin ranar sallah. Shiru. Ya ce, malakum la tandiqun, ina magana kuna ji na shiru. Wannan ai raini ne. Ya zan yi magana wanda duk aka kawo abinci da ruwan sha ka zo ka ce sannu bai amsa maka ba, ai wulakanci ya maka, ko ba gaskiya ba ne? Ya ce to bari, sai ya zo ya tara gunki ya ce ci, in gunki ya ki sai ya make ya ce ubanka. Ya dinga dukansu kafin wani lokaci ƙarfi irin na annabta kaf ya rabke gumakan nan gaba ɗaya, sai ya bar babban. Har na Malam Bala an buge, saura na sarki. Duk aka mamake su, sai ya ɗauki gatari ya rataya wa babban, sai ya koma gida ya kwanta. An taso da gudu, wannan yana ce bari yanzu Allah na ya sa albarka zan ci. Eh, ai haka ne. Ya zo sai ya ga Allah an kifa shi cikin ƙwaryan tuwo. Kai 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 kai, man fa'ala haza bi alihatina innahu lamina zalimin. Duk wanda ya wannan ga iyayen gidanmu, kai wannan ya cuci Allah. Kaji irin Allah su, mu Allah mu zai cutu? Ana ganin shi, ana jin shi, ana ɗanɗana shi, ana sansanan shi, ana taka shi, ana taɓan shi, ana runguman shi, ana duk abin da za ka yi ka gano, amma ga wani Allah ya sha duka kuma shi ake bautawa. Wannan akwai Allah banza. Saboda haka ku yi magana, ya bubbuge su ya koma ya kwanta. Abba masu sauri su zo Allah ya ci, sai suka zo suka tadda Allah ya ci ƙasa. Kai kai, suka leka, kai, man fa'ala haza bi alihatina innahu lamina zalimina. Duk wanda ya wannan ga allolin mu, wannan ya cuci Allah. Namu Allah zai cutu? Yanzu kai naka Allah zai cutu? Zai daku? Ba zai daku ba, ba zai cutu ba. Allah ji kan Kalarawi. Ya fito ya zaga gari ya ce kai, babu shakka Allah shi kadai yake. Da Allah irin sarkin Kano ne yau da an yi tsiya. Saboda na san gidan sarkin Kano zan je in yi bala'i a ban wani abu. Da akwai gurin da Allah ya keɓance za a je a gan shi, wallahi yau da na je mun yi rigima da shi. Yau kwana nawa bai ban koko ba. Ya yi ta bala'i, ya fita. Kafin ya gai gida sai wata kanuwar ɗan tatan ta, "Malam, an fito wa'azi ne?" Ce ina wa'azi hajiya? A to kila ba ce fa ne. Ta ɗauko kuɗi mai yawa ta bashi, ta ce lalle Allah ya ce Allah ka ji maganar da na yi. Wannan allolin duka kaman make su. Sai suka ce sami ina fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim fatu bi ala ayunin nas la'allahum yashhadun. Mun ji wani saurayi kullun yana aibata su, an ce ana ce mar Ibrahim, ku zo da shi kowa ya gan shi, ko a gane cewa ba wai zalunta su muka yi ba, mun yi gaskiya, mun yi imani. Annabi Ibrahim yana kwance a gado, tunda ya ce yana zazzaɓi, ya take abin rufa, aka fusge abin rufa. Zo, ya ce me na yi? Zo mana. Aka tunkuɗo ƙeyarsa, yana zuwa aka ce a anta fa'alta haza bi alihatina, kai ne kai wa iyayen gidanmu wannan? Ya ce me na yi? Ka duba abin da aka yi wa iyayen gidanmu, mu muna bauta musu, kai kana mamake su da duka. Sai ya ce ni ba zazzaɓi nake ina gida. Bal waye? Ya ce bal ba ni ba ne, fa'alahum kabiruhum haza, wannan babban ne, ba gashi da gatari a wuya ba, ni ina gida ga mai gatari a wuya. Niki su ala ulusiyim, ai mai bautan wani Allah ya taɓe. Sai suka sunkui da kai, suka ce wannan eh to me zai sa ya mu ƴan uwa haka? Ai ba ku gane ba, ku kuna bauta ma waɗannan ƙananan, gashi shi kuma ku bauta ma ƙananan, ku bauta mishi, ai baya son a haɗa shi ne, duk ƙananan ku bari shi kaɗai ku yi masa bauta. Ka Ibrahim wannan ya ce to fasalu, wai ma duk wannan abubuwan da ake ina ce dai allolinku ne, to abu mai sauƙi, Allah waye make ka? Fasaluhum in kanu yantiqun. Allah kai Allah da ka ci dukawa ya buge ka, ku tambaye su mana. Sai kai Ibrahim, ai ka san dai ba sa magana, ai ba sa magana. Eh to lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni ankum min Allah shay'a? Dan me za ku bauta abin da baya ji baya gani? Tunda ba sa ji ba sa gani ba sa magana, kuma kuke bautan su, kun san bautan banza kuka yi. Ashe mai bauta wa wani Allah bautan banza yake. Bauta da yawa yau a wannan Najeriya da wannan duniya akwai ubadud da nari, akwai bayan kuɗi. In dan kuɗi za su yi, in dan annabi ba za su yi ba. Dan Allah dan annabi sai ya ce dan me za ka ce haɗa Allah da wani? Ka ce dan Allah dan annabi, da Allah da annabin ka haɗa su.
Amma in ka ce dan Allah karɓi wannan kai, ka cire annabin ka ce dan Allah ga kuɗi, za su yi ko ba za su yi ba? Kaga dan Allah dan naira sun yi, dan Allah dan annabi shirka ne. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Saboda haka akwai bayin mutane, akwai wanda yana jin kunyan wani, ba dan wane ba da na shiga ɗariƙar Tijjaniya, ba dan wane ba da na je wajen maulidi, saboda wane ne ba zai je ba. Kaga a saboda wane ba zai bauta wa Allah ba. Akwai wanda bawan mace ne, sai abin da matar ta sashi. Akwai matar da baiwan mijinta ne, sai abin da ta ce. Ai ka gani, sai ka gaya mana kuwa Muhammadu Rasulullah. Waɗannan abubuwan da nake lissafawa, wallahi kowanne a zuciyanku akwai wanda yake hanguwa. Akwai wani bawan gonan shi ne, wallahi na je gona na gaji, ba zan iya zuwa wajen maulidi ba, bawan gona. Wallahi na je kasuwa ne na gaji na makara, bawan kasuwa. Baka zo taron Annabi Muhammadu ba, amma ka yadda ka je ka wani abu. Wannan abin da daga shekarar yanzu wani banda wannan maulidin ba zai iya zuwa wani ba, kuma bai zo shin ba. An yi asara ko ba a yi ba? Akwai abin da za ka yi wa Allah ne tabaraka wa ta'ala ya gode maka bayan soyayyarka da Annabi Muhammadu? Ɗan uwa musulmi, mu riƙe irin wannan zama da irin wannan nukɗoɗi wadda su ne kawai abubuwan da za mu ja Allah ya kalle mu, Allah ya mana rahama, Allah ya ji kanmu da wannan hanyar. Amma duk hanyar da za ka kama, wallahi kar ka yi tsammanin cewa wannan hanyar za ta kai ka zuwa ga gaci. Ba za ta kai ka ba. Inda za ta kai kan ba gunda za ka samu mafita ba ne. So da ka a can da aka karanta lantanalul birra, bari in cika sa na yi minti 30 ɗin ko. Lantanalul birra ɗin na ta tafi koma ta biyu da Allah ma ya je can ƙarke malam Mas'ud sai yake gaya mana Annabi Muhammadu shine alherin duniya da lahira. Wallahi ƴan uwa, manzonmu Annabi Muhammadu ya tadda duniya cikin ruɗani da damuwa. Ɗazu wani malami ya yi misali na, ya ce da duk yanzu kafirai ne. Ai malam, ai da annabin bai samu ba, saman za ta ganta, ƙasan fa, gabar fa, yamma fa, kudu fa, mala'iku fa, duk za su samu balle mu. Ai da babu Annabi Muhammadu, da babu ma ba ta balle mu samu. Ai babu ma ba ta, baka kwatanta samuwar manzo Allah da komai. Amma in ka sauko, babban arziki shine banda wannan addinin da annabi ya kawo mana ba, duk da yanzu mun shiga uku. Wallahi da yanzu dukkanmu an sato uwanmu ne aka haife mu. Har yanzu ba a sata? A karce da gudu sai ta yi ciki a dawo, ba fatiya, ba salati, ba sadai. Ni dai ban ce ba. Saboda haka har yanzu ba a satan. To da yanzu iyayenmu mata an sato su ne aka haife mu, ai takaicin da ya mana yawa. Amma Annabi Muhammadu sai ya kawo mana wani addini wanda yake da tsarin haɗa kai. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Iz kuntum a'da fa'alafa baina qulubikum. Da gari kaza da gari kaza ana gaba, yanzu sai ga an haɗa maulidi, duk garuruwan sun haɗu, ina gaba? Da duk garin da ka sani na kusa da wannan ana gaba, amma yanzu fa fa'alafa baina qulubikum. Ai gaban ne ya kawo mana Suratul Baqara. A dalilin gaban an muka samu Suratul Baqara. Gaba ne tsakanin wani gari da wani gari, amma da waɗansu yara suka kashe wani ɗan uwan ubansu, sai wannan gaban ta motsa, sai wannan gari suna ce wancan ne, wancan suna ce wancan ne. Daga ƙarshe ba a samu warwarewan wannan matsalan ba sai ta hannun wani yaro mai yi wa uwarsa biyayya. Wallahi duk wanda ya yi wa iyayensa biyayya ya yi wa Allah ne. Wanda duk ya ci mutuncin iyayensa, ya mai da iyayensa ba su da daraja, na rantse da Allah ya tanaji wuta. Ko shi ɗan annabi, ko annabi ne aife ka, ka saba ma iyayenka, wallahi wuta zaka. Ko duk motsi in ka buɗe baki Ƙur'ani ke faɗowa, amma iyayenka ba su da daraja, mahaifiyarka ba ta da daraja wajenka, mahaifinka baka mai da shi komai ba, na rantse ma da girman Allah sai ka shiga wuta. Masha Allah, wannan zamanin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abubuwa da yawa na ƙarshen zamani, a ciki yana cewa a ƙarabar rajul sadiqahu wa ab'aduhu abahu. A cikin misalan da yayi na ƙarshen zamani, Yace karken zamani in ya zo, yakunu al-fai'u duwal wal ganimatu magnaman waz zakatu magraman, aqrabar rajul sadiqahu wa ab'aduhu abahu. Bari in yanke sauran. Wai in karken zamani ya zo, wanda ya fi kusa da ɗa mai wadata aboki. Aboki ya fi uba daraja a gurin mafi yawan samarin zamani masu ɗan wadata. Idan uba yana son ya ji labari, sai dai ya nemi abokin ɗan shi, wai ya ake ciki ne? Shi bai san menene ɗan yake ciki ba, domin ɗan ya yi kuɗi, uban bai da shi. In an daɗe, uban ne ke tashi ya je ya ce, "Salamu alaikum masu gidan, an tashi lafiya, amma dai kalau kuke?" Ya daɗe ko gaishe shi ba a yi. In ya ji yaya ne ne ba a wannan ne. Wannan rayuwan ba halin da ake ciki kenan ba, sai dai iyaye su bi 'ya'ya. Uwa kuwa, musamman uwa, Allah sarki baiwan Allah, Allah ya baki aljanna. Wa hamlu wa fisaluhu fil amaini an nashkur li wal walidayka ilayhi al-masir. Ta ɗauke ka wata 9, ta sha wahalan ka shekara 2, tana wahala ɗaukan ciki, yayewa, wahalhalu iri iri, amma ba ta da daraja a wajen ka. Matanka ta fi ta daraja. Ka ga mutum matarsa ta fi uwarsa daraja. Ya yadda ya ɗau miliyan 1 ya kashe ya auro mata, uwar shi na kwana a keso, ƙaton katifa ta matar shi, baƙin keso na uwarsa. Ta fito ka ga nan dabbara na duk kuɗin cizo sun kusa cinye ta. Shi ko lukui-lukui matsiyaci, matarsa sumul sumul. Wallahi tallahi, wanda duk ya fifita matarsa akan uwa yayi asara. Ha kuma duk matar da take gadaran ta haifi mutum, ta kama kishi da matan shi, wai ai ɗana ne, ki ta cin mutuncin matan ɗanki, Allah wadaranki. Arzikin naki, ai arzikinki ne. Ina ganin na da kitan na taɓa can kenan ko. Ya kamata mu gane, kowa ya tsaya a matsayin shi. Wallahi tallahi, sahabin manzon Allah ya zo mutuwa ya kasa kalmar shahada saboda ya saba wa uwarsa. To ƴan uwa musulmi, don Allah mu yi ƙoƙari mu kalli irin wannan nukuɗoɗi da gaɓoɓi. Soyayyar manzon Allah aba ce dunkulalla wadda kawai bayyananta shine menene a zuciyarka tsakaninka da manzon Allah, menene ka riƙa tsakanin. Ai ina jin dai duk muna son Annabi Muhammadu ko? Ban ji ba, kamar ma kuna jin wai abun wasa ne. Muna son Annabi Muhammadu tana haka fa. To duk abin da Annabi ya ce mu yi, mu duk abin da ya hana mu mu bari, in dai da gaske ne. Ma atakum rasulu fakuzu wa ma nahakum anhu mene fantahu. So da haka wannan shine soyayya. Ba wai kawai muna son Annabi amma duk haramun muna ketawa, duk halaliya muna tsallakewa. Haramun ko ta ina ta zo, in ka ce wa mutum a bari, ce a'a ka bari da in ne kuɗi a zo a natsu, sai ka yi kuɗin ka mutu. Ka tara kuɗin, ran nan kawai kana zaune sai ka ji an ɗaɗɗaure ka. A'a, me ya faru ne? Sai mala'ika ya ce ai mutuwa kai. Wani irin mutuwa kuma? Yanzu fa nake shirye-shiryen zan fantama. A to yanzu ai za a fantama da kai. Ka ji an ɗaɗɗaure ka cikin likkafani. Zuwa can sai a ɗauke ka, wai na za ka kai ni? Sai mala'ika ya ce a ai yanzu dubi gidanka, a nuna maka dukiyarka, a nuna maka matanka, a nuna maka 'ya'yanka, kana kan makara. Sai a nuna maka wani ɗaki wanda kullum mukullin shi yana ƙwanƙwasanka, ba wanda ka yarda da shi wannan mukullin ya je hannun shi. Sai a ce ga mukullin ka can a ƙasa. Yau wani wanda baka so a gidan shi zai ɗau mukullin. A kai ka gefen rami a aje ka, ana aje ka ya ce to ga inda za ka kwanta. In ka yi abubuwa na kirki, ka ga wata katuwar katifa, kewayenta akwai kore da abubuwa da yawa, soyayyen nama, mai abokan hira. Idan baka yi abin kirki ba, ka ga maciji na ɗaga kai, kunama na ɗaga kai, ana maluka ana kanzuka. Dama dukiyar kila baka yi abin da ya kamata ba, zo dama gani ina jiranka. Kuma dole ciki za ka shiga, ga maruruwa, ga sarƙuna, ga abubuwa na ɗauri, duk ciki za ka shiga. ‘Yan uwa, wallahi yanzu tashin hankalin da ya rage mana, ranar da mala'ika zo zai mu ido biyu da shi, kowannen mu sai ka yi ido da biyu da shi, sai na yi ido da biyu da shi, sai kin yi ido biyu da shi, ya ce na zo ɗaukar rai. Akwai tashin hankalin da ya wuce ranar rana na zo ɗaukar rai rai eh, sai ka fara waige-waige, menene da gudu za ka yi? A kar ka damu, In mutumin kirki ne, Allah ya sa, Allah ya sa mu ne za a yi wannan bishara. Kar ka damu, ah, ba kai ne masoyin annabi ba, kai ne mai zumunta, kai ne mai kula, kai ne mai kaza. Ai ta lissafo maka ayyuka na kirki da kai, kana ana goga maka wani kyalle na aljanna, kana balau balau da baki, sai a cire ran baka sani ba. Wannan shi ɗati, Allah ya sa. Amma ɗan uwa, ka ɓata zumunci, ka cuci wancan mutum, ya gama wahala a gonan shi yayi noma, ka zo ka sace, ba rani ba damuna. Kai ne uban 'yan satan kayan gona bayan mutum ya sha wuya. Kai ne cin mutuncin iyayenka, kai ne cin mutuncin makota, kai ne ɓata wannan, kai ne gulma, kai ne annamimanci, abubuwa masu yawa ka riga ka aikata. Malam Yahuza ne? Malam Yahuza? Au Malam Mis ne? Saboda haka don Allah 'yan uwa, duk irin waɗannan abubuwan mun tattara su, mun zo mala'ika ya zo ya ce wani zan tafi da kai, wance zan tafi da ke, uwar 'yan kishi, uwar ƙulle-ƙulle, uwar bari in kore ta a gida, kin kore ta ke ki shekara a duniya. Sakare uban 'yan zaɓi, ga mata mai biyayya ka ƙi, ka je ka makale mu wata. Haka abubuwan suke. To in mala'ika ya zo, wani na zo ɗaukar ranka ne, mene mutuwa, mala'ika ne ni, za ainal mufar a ce ai lawazar. So da haka na zo ne, fito min da ranka, ni ba zan ma taɓa jikinka ba, fito min da ranka, kai munafiki ne, mai raba zumunta ne, ka yi kaza, ka cuciwa na ka fito min da ranka. Ce to yanzu ba za ya zan yi ne, fito min, a riƙa tsawa. Yana tare da waɗansu mala'iku a bayan shi masu guduma da sarƙa da bakin wuta. Ana fito min da ranka, ana tsawa, ana kawo duka, ana kawo duka. Kar ka zo kana mutu ana kana kura uba, ana uba. Kaga ai ta ɓaci ko? Ka hango wata guduma za ka kauce, ko ba dama ka kauce, rafkanka za a yi. Domin lokacin mala'ikan mutuwa ya zo da rundunan mala'iku, sunansu wannan zi'ati. Kai daga jin garka ai da bala'i. Allah kai mana mai kyau, Allah ka samu haɗu da wannan shiɗati na shiɗa. Ƙarke annabi Muhammad, ba mu da kaman manzon Allah. Wallahi ƴan uwa, tun da jikin manzon Allah ya faɗo duniya, alheri ya cika duniya. Tun da aka ɗau cikin manzon Allah, tun ma da yana haske ya zo Adam, abun ya fara bayyana, abubuwa suka fara bayyana, har ya zo Sayyidina Abdullahi babban bawan Allah, ya zo babbar mace wanda babu kamanta Amina, har ya zo aka ce cikin ya shiga a Rajab, har Rabiul Awwal ya kama, Amina ba ta taɓa jin wani alamu na damuwa ba, ko attishawa ba ta taɓa yi dalilin cikin ba, har haihuwan ya zo, kuma cikin bai ɗaga zaninta ba. Har ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, mutan gidan duka suka tafi suna ɗawafi, ita kaɗai ke gidan ba kowa, saboda ba wanda ya isa ya zo ya ga haihuwar manzo Allah, sai matan annabawa, sai mala'iku da suke tare. Wani babban mala'ika ya zo da kofi ya miƙa mata, tana kurɓa aka haifi annabi Muhammadu. Ku daure, a daure, a daure, a miƙe don girmama wannan gaba. Wannan wata gaba ce da muke daurewa mu miƙe mu girmama wannan gaba. Ɗazu a Saidi ya karanta abubuwan da Maulana Shehu Ibrahim ya kawo a littafinsa, ba sai na maimaita su ba, salatoci ne da kirari wanda yawa annabi Muhammad. Amma akwai malamin Maulana Shehu Ibrahim, shine a Sheikh Imamu Sukairajul Ayyashi, duniyar ilimi, duniyar sanin Allah. Shi ma ya rubuta Kamal Farhi wa Surur wal Hana, wanda Shehu Ibrahim ya zo ya ninninka abin da ke ciki, ya rubuta a Failul Ahmadiyya. So da haka Imamu Sukairajul Ayyashi shi ma ya kawo irin wannan gaɓoɓi. Yan uwa, muna da littattafai na sira da yawa, amma abin da ya sa kuka ga a gurin maulidi galibi mun fi karanta Failul Ahmadiyya ko Kamal Farhi, dalili sun fi karanta ne da kuma za mu iya daurewa kai. Hatta a cikin Wahabiyawa akwai wanda ya zo da sira ta manzon Allah, Imamu Shamsuddin Zahabi, bawabiye ne, amma muna shiri da shi ta nan, dan yayi ya kawo littafinsa ta Siyar a Alamun Nubala fi Tarihin Umam wal Qarn wal Barbar, mafi yawan ta 10 ne. Ya kawo maganganu, ya ce ranar haihuwar manzon Allah taurari sun zazzago ƙasa. Da malamin ɗariƙa ne faɗa da ya bani. Suka yi rajin a shi ya ce sun bar can saman sun zazzago suna leƙowa, Don su ga zuwan manzon Allah duniya. Yana faɗuwa da ana ganin taurarin sai suka koma kuma babu duhu. Annabi zai zo rana ta haske? Zai zo wata ta haske? Zai zo, zai zo, zai zo. Me zai haske inga Annabi Muhammadu? Maraba bika ya sayyidina Muhammadu.
عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Nabiyallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Rahmatallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Safwatallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Khiratallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man kitarahu Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Al-madad, al-madad ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك
Al-madad, al-madad ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
As-salamata, as-salamata ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Al-afiyata, al-afiyata ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Muhammadu Rasulullah. Ubangiji, ga mun tare a wannan gari na Kere, masoya manzon Allah sun yi mana kyakkyawan shaida, sun kira mu wajen taya murna da ƙara jaddada imani da soyayyar manzon Allah. Allah, ga mu a wannan gari, Allah duk wanda ya bar hidimarsa ya zo wannan gari, Allah ka yafe masa zunubansa. Allah, muna da buƙatu daban-daban, muna da larurori daban-daban, Allah ka biya buƙatu. Allah, duk masu larurori Allah ka warkar da su. Wannan ɗana mu na gidan Malam Yahuza, Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya jaddada masa rahama. Insha Allah muna da maulida da yawa, duk maulidin da zamu yi Allah da zan biya wannan bashi na addu'o'i, zamu yi ta addu'an Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya jaddada masa rahama. Ubangiji, wanda suke a wannan guri ana bin su basussuka, Allah ka ba su hanyar biya. Allah ka buɗa wa mutane, Allah ka raba mu da basussuka. Babu tashin hankali irin bashi, gammul laili wa kiziyin nahari. Allah ka ɗauke mana dukkan basussuka. Allah tabaraka wa ta'ala ka saka wa matayen mu kunya. Allah ka saka wa mazajen mu adalci. Allah, duk marasa lafiyar mu Allah ka warkar da su. Allah, iyayen mu da suka ɗora mu a wannan hanya, Allah ka saka musu da aljanna. Malaman mu Allah ka saka musu da aljanna. Maulan mu Shehu Dahiru, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara wa Shehu lafiya. Allah ya ƙara wa Shehu lafiya. Allah, wannan gari na Kere Allah ka tsare mana shi. Duk musibin da ke shiga garuruwa Allah ka tsare wannan gari da sauran garuruwan mu gaba ɗaya. Da sauran garuruwan mu ba ɗaya. Zakiran mu Allah ka ƙara musu himma. Sha'iran mu Allah ka ƙara musu fahimta. Alfarmar Muhammadu Rasulullah. Yan uwa, muna roƙon Allah duk fitintunan nan da ke faruwa a Najeriya, Allah ka tsaida mana su. Allah ka tsaida mana su. Azunu malami yayi magana, jawun da ne ma yake cewa yunwa za ta zo, Allah ka ɗauke mana ita. Allah ka yi mana maganinta alfarmar Muhammadu Rasulullahi. Yan uwa maza da mata, kowa ya tuna da wani abu ya roƙi Allah. Ko ya yake, ko duk abin da ya dame ga yawa Allah a wannan gaba. Muna tawassuli da Annabi Muhammad. Muhammadu Rasulullah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidina. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidina. Wa ghfir lana ma mara ya wasi al ƙarami. Allahumma Arfa anna al jahda wal ju'a wal urya wa kashif anna min al bala'i ma la yakashifu ghayruka. Duk wanda ya bada koda kwandala ne ko shawara mai kyau a wannan maulidi, Allah ya saka masa da aljanna. Allah ya ƙara wadata. Albarman Allahumma salli ala sayyidina
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله
rabbil alamin. To jama'a, da Allah kowa ya zauna. Alhamdulillah, ya haƙuri na dan tsawaita da yawa, amma dai a'a, na kalli yanayi a shi Malam Umar, a yi haƙuri na takura da yawa a Said Malam Yahuza, Malam Bala, wanda alhamdulillah kowa ya san Malam Bala mai ƙoƙari ne wajen kai komo zuwa garuruka wajen wa'azuzzuka.
Muna roƙon Allah ya saka wa kowa da alkhairi, iyayenmu mata, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya amfana ƴaƴayenku masu ciki cikin ku, Allah ya sauke su lafiya, wanda suke neman haihuwa ba su samu ba, Allah ya ba su. Mu kuma da muke da iyalan, Allah ya zaunar da mu lafiya. Muhammadu Rasulullah. Amin.